Sannan gidan yari, a taimaka a waiwayi gidan yari. Akwai waɗanda suke wannan gidan, wani 3,000, wani 4,000, wani 5,000 kuɗin belinsa, amma bai da shi, an ɗauke shi an ije. Akwai wanda belinsa bai wuce 50,000 ba, wani 70,000, yana nan an manta da shi. Akwai wanda ma ba laifin yayi ba, wasu ne suka yi laifi, amma cikin kame-kame ya shigo ciki, ba shi da wanda zai tsaya masa. Dan Allah a waiwaye su, a taimaki wanda yake buƙatar taimako, wanda kuma za a kuɓutar da shi, dan Allah dan Annabi a yi ƙoƙari a kuɓutar da shi. A yi ƙoƙari a koya wa matasa sana'a, a koya wa matasa sana'a su dogara da kawunansu. Annabawa gaba ɗaya babu wanda bai da sana'a. Haka ne dan a koya wa al'umma cewa neman sana'a yana daga cikin abin da yake taimakawa jiki. Sannan mu yi ta addu'a, abin da ya saura mu dogara ga Allah. A koya musu sana'o'i. Na ga kana da plan da yawa na abin da zai kawo mutane ci gaba, musamman abin da ya shafi sana'a. To don Allah ya yi ƙoƙari matasa maza da mata a koya musu sana'a, ba don komi ba saboda su dogara da kansu. Sannan abu na gaba, banda ɓangaranci, banda ɓangaranci, a kyautata wa kowa, da wanda yake masoyi da wanda yake maƙi, don su iya gane cewa tsarin ku tsari ne na al'umma, ba tsarin ɓangaranci ba. Dalilin da yasa kenan mutanen Kwankwasiya duk fatin da aka shiga kawai zaka gansu, duk fatin da Kwankwasiya ta shiga su ma suna ciki. Wannan na nuna cewa manufofin Kwankwasiyan suke kai, ba ɓangaranci ba. To dan Allah dan Annabi a yi ƙoƙari a kula da wannan. A guji baiwa mutane kuɗi kawai haka su je su kashe. A'a, a ba su sana'a, a koya musu sana'a, abin da zai jawo musu kuɗi shine abin da ya kamata a yi. Idan kai ma mutum haka, to ko baka bashi ko sisi ba, ya san ka mishi taimakon da wallahi tallahi ba zai manta da kai ba. Gefen mata masu juna biyu, an yi ƙoƙari an samar da asibitoci. To don Allah a ƙara, duk local government da suke jihar Kano a yi ƙoƙari a samar da asibitoci wanda zai zama suna kula da mata da ƙananan yara, suna kula da mata da ƙananan yara. Sannan a ƙarshe, don Allah lamarin Sarki Sunusi shi ma a duba, an ci mutuncinsa, an walaƙanta shi. Don Allah a duba a hukumance, a doka, in akwai abin da za a iya yi wajen ganin ya dawo ya ci gaba da ayyukansa na alkhairi, a yi. In kuma haka ba shi ne ba, to duk abin da ya kamata a yi dai cikin adalci, dan Allah dan Annabi a yi. Duk wani wanda aka san an zalunce shi, to inda yanda za a yi a taimake shi, to dan Allah a taimake shi, a taimake shi, a taimake shi, a taimake shi, a tausaya ma waɗanda suke da rauni, a tausaya ma waɗanda suke da rauni, a tausaya wa waɗanda suke da rauni. Dan Allah a kula da mutanen Kano, a bar maganan martani. Ubangiji Allah ya taimake ka, Allah ya yi riƙo da hannunka. Wannan mulki da aka baya a Kano aka baka, to muna roƙon Allah ya tsaya maka, ya taimake ka. Duk wanda suke ƙoƙarin kulla maka sharri da makirci, Ubangiji Allah ya kuɓutar da kai, Allah ya kuɓutar da kai, Allah ya kuɓutar da kai, Allah ya baka nasara, Allah ya baka nasara. Allah ya sa tsarin Kwankwasiya ta zo kenan zama dindindin wajen taimakawa Kano. Allah ya sa Kano ta zamo jiha wacce sauran jihohi za ta yi alfahari, za ku yi kuma koyi da su. Jagora Kwankwaso, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa lafiya. Allah ya taimake shi akan wannan kyawawan manufofi nashi. Naka Sarki Nura Amanna daga garin Suleja. Salamu alaikum wa rahmatullah.